الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci na wani Alhamis kenan, wato 22 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, daidai da 13 ga watan huɗu shekara ta 2023 meladiya. Muna wannan harabin masallacin Sabana Bank, birnin Sokoto, inda muke haɗuwa don karanta Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta. Muna fatan Allah shi muna muwafaka. Alaramma kuma kamar yadda aka ji, Malam Idris Abdulrahman Gashuwa bai ji daɗi ba ne, matsalar mura ce. Muna fatan Allah ya bashi lafiya, Allah kuma ya rubuta cikin mizani. Muna cikin Suratul Isra, mun kwana aya ta 58, za mu tashi ta 59 insha Allah. Wa ma mana'ana an nursila bil ayat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Masha Allah, kai ma alaramma shi ma wannan yana dan fama da mura, ya dan yi fama da ita. Muna fatan Allah ya ƙara lafiya. Na mance bai mishi tashi addu'a ta musamman ba. Allah ya baka lafiya kai ma. Na'am, wannan aya kamar yadda muka ji, ita ma malaman tafsiri sun bayyana dalilin saukarta. Wato mutanen Makka ne zamanin shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka zo wata rana suke ce masa, ka ce kai manzon Allah ne kamar yadda aka aiko wasu manzanni kamin kai, irin su Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Hudu, Annabi Salih, Annabi Isa. To ai dukansu an ba su ma'ujizoji da yawa daga cikinsu wanda ke nuna su manzanni ne. To kai ma ka zo da taka alama wadda ke nuna kai ma manzo ne. Kuma akwai abin da muke son ka yi mana. Wannan duwatsun da suka tattare muna ƙasa, kun san ƙasar Makka duwatsu ne, to wai a maishe su zinari su koma kuɗi ba, in ya so su san cewa shi manzon Allah ne. Ko kuma a kwashe su kaf, ƙasar ta koma jigawa, fadama da tudu, su ji daɗin noma, maimakon su zauna sai an kawo musu abinci sun je Sham, sun zo abin nan wuraren ƙasashe duniya sun yi fataucin abinci, sai su zo su riƙa noman abinsu a nan gida. In shi manzo ne to ya yi musu haka nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, in ne haka nan za ku yi imani? Suka ce za mu yi imani. Shikenan sai ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce masa, to in ka yadda a sauko da ita a yi haka ɗin, za a mai da duwatsun zinari. In ya san su yi ta ɗiba kawai suna wacika da dukiya. Amma in ba su yi imani ba, ni ko zan yi musu azabar da ban taɓa yi ma wani al'umma irin ta ba. In ko ba haka ba, to ka bari a buɗe musu ƙofar tuba, mai rabo cikinsu ya tuba, wanda bai da rabo ƙila ya haihi mai rabo sai ya zo ya musulunta. A yi ta tafiya a hankali, a yi ta da'awa. Aka ba manzo Allah zaɓi.
Sai manzo Allah ya ce a batta haka nan, a buɗe ƙofar rahama, ƙofar tuba, ya ci gaba da da'awa, mai rabo cikinsu ya yi imani, wanda bai da rabo kila ɗan shi ya zo ya yi imani. Sai ya zo ya sanar da su, ya ce alƙawalin da na yi muku, kun ji zaɓin da Allah ya bani, kun ga kuma abin da na zaɓa. Shikenan sai aka saukar da wannan aya. Sai Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayat, ba abin da ya hana mu mu aiko da ayoyi. Inda ayoyi ne ai aka ba wani manzo, balle shi manzo khairul anbiya wal mursalin, ai da sun ga ayoyi kam. Allah ya ce ba abin da ya hana mu aiko da su illa an kazzaba bihal awwalun, sai dan na farkon su sun karyata su. Sai Allah ya bada misali, ai duk manzannin da suke misali da su an ba su ayoyi, da aka ba su ayoyin mutanen su sun imani, da ba su yi imani ba sun kwashe lafiya. Sai ce wa ataina samudan naqa, ai samudawa mun ba su taguwa wadda suka ce dutse suke son ya haifi taguwa. Annabi Salih ya roƙi Allah, dutsen ya haifi taguwa. Aka sa doka, suka saba, Allah ya halakar da su. Mubsiratan, wannan taguwa mai lurarwa ce wadda ke ba da basira ga mai rabo ya gane lalle Allah na da ikon komi, sai ya bauta mashi. Wanda bai da rabo sai bata zan masa abin lura ba. Fazalamu biha, sai suka zalunce ta, ko suka yi zalunci game da ita wannan taguwa, ba su bi dokokin Allah da Allah ya ba su ba. Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum
ولكم شرب يوم معلوم.
Wala tamassuha bisu'in.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Fa'aqaruha.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام.
Dhalika.
ذلك وعد غير مكذوب.
Da Allah ya halicci taguwar ta hito da ikon Allah cikin wannan dutse, sai ya ce to ga ta nan tana da doka, yau ta sha ruwa, gobe ku sha, radda take sha ku ku sha nononta, kada ku taɓa ta da wace cuta, azaba makusanciya za ta kama ku. Ba su tsare ba, fa'aqaruha, sai suka soke ta. Fa asbahu nadimin. As-su'ara ya ce fa'aqaruha fa asbahu nadimin fa akhadhahumul azab, sai azaba ta kama su. Saboda haka ashe su daina misali da waɗanda ba su ci ribar ayar da suka nema ba. Su dai in dai aya ce, in dai alama ce wadda ke nuna manzon nan manzon Allah ne, ai manzon Allah ya zo da alamomi. Shi kansa Qur'ani babu abin da ya kai shi zama mu'jiza. Yasa Allah ya ce musu awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Haka Allah ya faɗa a suratul Ankabut. Ashe bai ishe su ba hujja, bai ishe su ba alama, mun saukan maka da wannan littafi ana karanta musu shi, yana ba su labarin da abinda ba wanda ya isa ya faɗe shi, tunda ba wanda ya sani, wahayi ne, gaibu ne. A ba su labari har na sama an ba su labari, har na wuta, har na aljanna, abin da ya gabata da abin da ake ciki da wanda ke tahe, duka wannan littafi ya zo da shi. Inna fi zalika, a cikin haka ɗin nan, la rahmatan, akwai rahama da shiriya ga masu imani. Don haka ku batta haka dan ku saurari wannan rahama ta Qur'ani. Don haka sai Allah ya ce abin da ya hana mu aiko da ayan nan da suka nema, to saboda ai na farko da aka ba su ba su yi imani ba, su kuma in aka kawo ta ba su yi imani ba, to halakar da su za a yi. Wannan hadisai sun zo da yawa akan haka. Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisin da kuma wato daga Abdullahi dan Abbas.
Allah shirya da shi. Yace qalat quraishun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sun ce wa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ud'u lana rabbaka an yaj'ala lana safa dhahaba, ka roƙan muna Allah ya mai da safa, dutsen safa ya koma zinare, wa nu'minu bika, mai imani da kai. Qala, sai ce wa taf'alun, za ku yi in na yi wannan? Qalu na'am, suka ce eh. Qala fada'a, sai ku yi addu'a. Fa atahu jibril, sai mala'ika jibril ya zo mashi. Fa qala inna rabbaka yaqra'u alayka salam. Allahu akbar. Mala'ika jibril ya zo ya ce Allah na gaishe ka ya kai manzo, yana yi maka sallama, wa yaqulu lak, yana ce maka in shi'ita asbaha safa lahum dhahaba. Gobe gobe da safe za su ga safa ta koma zinari, kowa ya tashi da safe ga ta koma zinari. Faman kafara minhum ba'da dhalik, duk wanda ya kafirce cikin su bayan haka, azabtuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, zan mai azabar da ban taɓa yi ma kowa ita ba. Wa in shi'ita, in ko kaso, fatahtu lahum babat tauba war rahma, sai in buɗe musu ƙofar tuba da rahama. Faqal, sai manzo Allah ya ce bal babu taubati war rahma, a dai buɗe musu ƙofar tuba da ƙofar rahama, ita ni zaɓa ya Allah. Wannan hadisin da wani irinsa ga Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Ahmad Shakir ya ce isnaduhu sahih. Haka nan Imam Nasa'i ya rawaito hadisin a cikin As-Sunanu Al-Kubra. Haka nan ya zo Imam Al-Haythami a cikin Majma'u Zawaid nashi ya ce rawahu Abu Ya'la min dariqi Abd Umar Al-Aili an Abdullahi bin Ada bin Ibrahim wa kilahuma wuthiq, kowannensu an amintar da shi, wato siƙa ne, amintacce ne. Don haka akwai ruwayoyi da ifai akan wannan, akwai ingantattu. Don haka mu wadatu da wayanda suka inganta suka tabbatar da wannan kissa ta tabbata. Saboda haka gaskiya in ta zo mutum ya daina mata lungu-lungu kawai, a yadda da ita. Tun kafin a aiko shi manzo sun shaide shi da gaskiya, sun shaide shi da riƙon amana. To wace aya kuma suke nema? Wanda bai yi mutane ƙarya ba, bai ci amanar su ba, bai saba musu alƙawali ba, ya za a yi koma tsakanin shi da Allah ya zo da ƙarya? Saboda haka wa'yansu kawai al'ada ce kakanni da iyaye gargajiya ita ta hana su imani. Wayansu kuma hasada irin su Abu Lahab. In ba ku manta ba kun san ya ce yanzu in suka yarda da shi ai kenan gidansu ya fi gidansu. Eh, gidansu annabi ya fi gidansu kenan. Tunda dai duk suna ta karo, sun yi ta abin ga takara suke yi, komai gidansu aka yi su ma su yi. To yanzu in aka ce annabi manzon Allah ne, to kenan gidansu annabi Muhammad an yi manzo. To su ina za su samu nasu manzo su kawo su gwada? Kaga kenan sun dawo ƙasa. To da ba su yadda ba, ai sun ƙara mi, sun ƙara faɗuwan ma kenan. Yanzu sun koma kafirai, sun koma yan wuta kuma har abada. To kaji sherin hasada kenan da baƙin ciki. Wai kaga Allah ya ɗaga wani makwauci, wani abokin tashin ka, Allah ya sanar da shi wani abu na alheri, ka ce kai hasada za ka yi. Maimakon ka zo ku haɗa kai, kai ka amfana da shi, shi ya amfana da kai, sai ka ce a'a ai bai isa ya samu alherin da za ka amfana da shi ba. A addinance ko a duniyance hasada tana kai mutum ta baro shi, ta ɓatar da shi. Yanzu kaga wannan hasada ta kai shi wuta har abada. Tun da yaƙin farko babba da aka yi na Badar, tun daga nan aka kashe shi, shikenan ya je wuta har abada. Allah ya sawaka. To sai Allah ya ce wa ma nursil bil ayati, ba abin da yasa muke aiko da ayoyin nan illa takhawifa, sai dan tsoratarwa. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya ce ba abin da yasa yake aiko da ayoyi ga mutane sai dan a ba su tsoro su gane. Imamu Qatada Allah ya ji kansa yake cewa inna Allaha khawwafa an-nasa bima yasha min ayatihi. Allah ya tsoratar da mutane, tsoratar da su da ayoyinsa domin la'allahum ya'tabiru, ko za su lura su gane Allah gaskiya ne, Sai su bi shi. Wa yadhkuruna wa yarji'un, su tuna su dawo ga hanyar Allah subhanahu wataala. Zukira lana anna al-kufata rujifat ala ahad ibn Mas'ud. Yace an gaya muna zamanin Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin masana Qur'ani cikin sahabbai, manyan malamai cikin sahabbai, yake cewa zamanin shi an taɓa girgiza wato Kufa. Kun san shi a ƙarshe Kufa ya koma can cikin abin nan Iraki kenan. A can ya koma ya ci gaba da da'awa yadda suka rarrabu a cikin ƙasashe. Wata rana sai aka yi girgizar ƙasa a garin Kufa, yana ciki. Sai ya ce, ya ayyuhan nas, inna rabbakum yasta'tibukum fa'atibuh. Sai ya yi mutanen ƙasar faɗakarwa, ya ce, ya ku mutanen Kufa, Allah yana neman ku ne da ku tuba, ku zo ku tuba. Ka ji wa'azi na manya, ba sai an yi ta dogon magana ba. Ya ce, ya ku mutane, wannan girgizar ƙasar da aka yi muna, tuba ne Allah ke son ku yi, kawai ku tuba shine gyaran matsalar. Saboda haka duk sanda aka ga wata jarabawa, aya ce daga Allah. Akwai laifin da kuka yi, kamata ya koyi nazari, kowa ya tuba daga laifin da yake yi. An gane ko? Wa haka zaruya annal madinata zulzilat ala ahadi Umar ibn al-Khattab marrat. Haka an ruwaito cewa zamanin Umar dan Khattab, Allah ya da shi, an taɓa yin girgiza a Madina. Aka ƙara yi, sai ya ce, uhaddisukum e ahadastum wallahi la in adat la af'alanna wa la af'alan. Yace wallahi akwai zunubin da kuka yi a garin nan, saboda haka idan aka ƙara samu wannan matsalan, wallahi sai na ɗauki matakin da za ku yi mamaki. Wato ko dai ku hito ku tuba da kanku, ko kuma in ɗauki matakin sai na gano su waye suke can ɓoye suna ɓarna don a yi maganin su. Daga nan daɗa ko mai laifi ya je ya gyara, sai ƙasa ta zauna lafiya. Don haka mu yanzu muna ganin ayoyi da yawa a cikin wannan ƙasa, kuma duk laihin in aka bincika yana ina? Yana kan mu. Mu ne kowane ɓangare akwai matsala. Sai ka ji an ce shugabanni sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sai kuma a ɗauko wani cikin mu ya tafi ya hau shugabancin, kuma sai a koma cewa shugabanni, kuma sai a sake dawowa daga baya a sake zaɓe a ɗauko cikin mu a sa. Shin duk sanda za a sa shugaban, cikin ina ake fitowa? Cikin mu yake fitowa. Saboda haka ashe mu ne ke da matsala. Yanzu an saba da cin hanci da cin haram da cin amana. Duk wanda ya samu wata dama shikenan, ƙoƙari yake tara ma kan shi kahin lokaci yayi. Har da ƙaramin mai mulki na mai anguwa, mai anguwa yanzu, mai anguwa yanzu a bada mai anguwa sai an yi mafi yawa sai an bada cin hanci. Mai anguwa sai an yi doddofa, kuma kila ma bai da albashi, bai da albashi, amma akwai abin da yake hange zai samu. Wata matsala za ta taso, a gana da shi nan, a gana da shi nan, ya anshi kuɗin mai kuɗi ya ba shi gaskiya ko da bai da gaskiya. Rikicin hili zai taso, a yi kaza, a yi kaza, a gan shi a dannewa ne, shi ya samu wani abu. Ƙarshen ta duk mafi yawa abin da ake nema kenan. Balle da an je ga dakace, balle an je ga hakimi, balle an je ga emiya daɗa mai sanda, sanda adalci ko sandar Allah ya sauke. In aka dawo ɓangaren siyasa, kansila yanzu ma sharrin da suka shigo muna da shi a cikin demokuraɗiyya ɗin, kansila a ce fom, wai kai ne za ka yi shugabancin mutane, amma fom za ka saye a fati naira miliyan kaza, abin da ya sama. Tun daga nan ai an nuna me aikin neman kuɗi ne. Tun daga nan delegate da za su zaɓi ɗan takara primary election sai an biya su, sun zama abin sayarwa. A je ɗan majalisa, a je gwamna, a je sama. Allah ya sauka. Saboda haka wannan ɓangaren kenan. Daga nan aka zo kuma in za a yi mutane hukunci, manoma, makiyaya, idan aka samu matsala aka zo wajen sarakuna ko wurin 'yan sanda, Da sauran masu za a zo a yi musu adalci? Ba za a yi ba. Wanda bai da gaskiya shi zai sauri ya kawo wani abu. Wannan abin da zai kawo yana iya biyan barnar da ya yi, amma ba zai biya barnar ba. Wai ya biya talaka dan uwan shi barnar da ya yi mashi, yana ganin rashin girma ne a gare shi, faɗuwar girma ne. Sai ya je ya ba masu abin nan, masu hukunci, a yi ta ɓata lokaci, a yi ta ɓata lokaci. Mutum na kallo da gaskiyar shi kuma sai ya biya, kuma a ƙi bashi gaskiyar. Daga nan fa abin ya yi ta rura matsala, ya ta rura matsala, har kowa ya gane cewa gaskiya ba ta yi sai ƙarya. Har wasu na ganin cewa yanzu in kana da gaskiya, in ka ce gaskiya za ka yi, ai ko ruwan sha ba ka samu. To wallahi ba gaskiya ba ne. Har abada gaskiya na da amfani tun daga nan duniya, kun balle lahira. Ai Allah ya ce wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ayan nan tana nan kuma mun yadda da ita. Ni dai na yadda, ko fa mun dai ji tsoron Allah, Allah zai bashi mahita. Wallahi ka dai ji tsoron Allah, ka yi gaskiya a kasuwancinka, ka yi gaskiya a sarautarka, ka yi gaskiya a siyasarka, ka yi gaskiya a kujerarka ta police, ka yi gaskiya a kujerarka ta ɗan sanda, ka yi gaskiya a duk wani matsayi da ka samu. Lalle za ka iya samun jarabawa, don masoya gaskiya sai kaɗan. Samanka za a iya tunkaro ka, ƙasanka a tunkaro ka, a ce sai mun gani, in dai kaciya gaskiya za ka yi, sai mun gani yadda za a yi. Wallahi ko za a gani. Da yawa Allah ya ɗaga su ta haka nan. Ka in ma kashe ka za a yi, in ma talauci zai riƙe ka, to da Allah zai zo ya ɗaga ka sai an yi mamaki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kuma Allah zai azaita shi inda bai tsammani. Ina ne gabas ne ko da ko ina ne, ko yamma ne, dama ne ko hagu, daga sama ko da ƙasa, yana nan tahe inda ka ji tsoron Allah. Tabbas wannan gaskiya ne. Don haka wannan tallace ta shaidan yake cewa wanda ya ce gaskiya zai yi wannan zamani, wai ba inda zai je. Ina zai je? Kuma akwai misalai da yawa. Muna fatan Allah ya azurta mu da riƙe ta. Sai Allah ya ce wa iz qulna lak.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Allahu akbar. Ai na ce akwai misalai da yawa, ban ba da kuɗi ba ko? Shugaban ƙasar nan da ke ci yanzu bai sai zan misali gaskiya na ci ba. Ba ina cewa ga alherin da ya yi muku ko rashin alherin da ya yi ba, a'a, ina dai sa shi misali cewa wanda ya riƙe gaskiya zai iya samun ɗaukaka komi daɗewa. Yanzu nawa ya kashe ya samu shugaban ƙasa? Ko sisin shi babu fa, ko sisin shi bai kashe ba a zahiri dai, wanda har tara mai kuɗi aka yi aka sai mai fam, aka tara mai kuɗin kamfen, haka aka yi ta tattarowa, aka ta tattarowa, wani da manufa mai kyau, wani da wani manufa mara kyau. Me yasa ya ci nasara? Saboda shi an duba, an duba, ya tsaya ya faɗi, ya riƙa kaza, ya riƙa kaza, ya riƙa kaza, kun bai taɓa cin kwaban haramun ba. Ya ce kuma wanda ya isa ya zo ya faɗi haka nan. Sai wanda suka riƙa irin mukaman shi. Daga nan aka zo aka yarda da shi. Da ya zo kuma aka shiga wani hali na wani jarabawa ta rashin lahiya, wanda abin da ya faru gare shi an ce 'yan kaɗan ne suka samu wannan matsala suka take. Wannan duk menene? Alama ce ta cewa in ka tsare gaskiya Allah zai taimake ka.
Gashi ya zo da ya zama shugaban ƙasa, kuma Allah ya tsare shi, ya yi shekarun shi har 8, yana cikin ta 8 ɗin yanzu ko? Yanzu abin da ya rage hisabi, abin da aka yi, ya yi gaskiya wannan karon kuma ko bai yi gaskiya ba? A'a, an yi rashin gaskiya ƙarƙashin shi, ya yi abin da ya kamata ko bai yi ba? Hisabi na nan kan dabu-dabu. Amma dai samun shugabanci a ƙasar nan baka da kuɗi, wallahi sai da irin wannan matakin da ya ɗauka na rashin satar kayan mutane, kuma har yanzu ba a kama shi da satar ba. Har yanzu ba a kama shi da satar ba, illa dai kila a ce gaskiya zalla gare shi. Ka san ana son gaskiya kuma da hikima, ko ba haka ba?
Ta na'am.
Ana son gaskiya da hikima,
Na'am.
domin ko za ka yi gaskiya ga shugabanci, to akwai inda sai ka ba da kuɗi, akwai inda sai ka ba da kashi.
Na'am. Na'am.
Eh, baka cewa ɗaya ka sa mutane ido irin na Najeriya, ka ce doka za ka bi, sai ka bi ta doka ta hukuma ta kotu za ka hukunta mutum. Akwai waɗanda in dai kotu za a je, to waye alƙalin, waye lauya, waye police, waye shaida, waye waye waye,
Ba a hukunta shi.
to hukuncin ana iya karkatar da shi. To akwai hanyoyin hikima da za a bi, kada a yi gaskiya zalla.
Na'am. To.
Eh, akwai hikima. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi mulki, akwai waɗanda kuɗi ya ta tura musu. Da ya ci Haibara da yaƙi, da ya ci Haibara da yaƙi, ga 'yan Madina, tsahin sahabbai, tsahin muminai, 'yan asali almuhajirun wal ansar, ba su da kuɗi. Amma da aka zo ba Haibara ba, Hunain, aka samu dukiya da kuɗi da dabbobi, sai ta ɗiba yana ba sabbin musulunta. Su Abu Sufiyan ya zo ya ce to ni ya kai manzo Allah nawa, aka ba shi raƙumi 100. Ya ce ɗana Abu Sufiyan, ya ce shi ma an ba shi raƙumi 100. Ɗana wani shi ma an ba shi raƙumi 100. Ɗana wani shi ma an ba shi raƙumi 100. Sai da ya shiru ba abin da zai cewa, ba wanda zai kawo, duk wanda ya kawo raƙumi 100 kawai. Haka ya bi duk ya rabe dukiyan nan. 'Yan Madina sai suka ce a yanzu Allah ya koma gida, abin yanzu kuma 'yan gida ake ba. Mu da muka daɗe shekara da shekaru muna jihadi, gashi an samu arzikin nan, amma kuma 'yan garin su ya ba. Shedan sai da ya ɗan taɓa su. Aka zo aka gaya mishi, ya je ya tara su, ya ce 'yan Madina, mutanen Madina, na ji abin da kuka ce, kun ce na koma ga dangina, ashe ban cin muku cikin bata na shirya da ku ba, ashe ban cin muku kuna faɗa da juna Allah ya haɗa kanku da ni ba, ashe ba a yi kaza ba a yi kaza. Ya ta faɗa alherin da ya zo musu da shi. Suka suna kuka suka ce wallahi ya manzon Allah, Allah da manzonsa suke da ikon yin gori, ba mai saba.
Allahu akbar.
Ya ce kuma in kun ga dama sai ku ce ashe ba a koro ka daga garin ku mun ka taimake ka ba, ashe ba ka je wuri kaza wuri kaza kana neman mutane su taimaka maka suka kiya ba. Sai ta kawo su ku alherin da suka yi mashi. Suka kuka suka ce ina ba mai samu faɗi ba ya manzo Allah, Allah shi ke da abun gori da manzonsa. Ya ce ya ku mutanen Madina, ku sani wallahi in ba dan muhimmancin hijira ba da ni ma na mai da kaina dan Madina. Ya ce inda duniya za ta yi nan, 'yan Madina su yi nan, wallahi ɓangaren 'yan Madina zan shiga. Yanzu 'yan Madina bai ishe ku alfahari ba, wa'yancan da na ba raƙumma da dabbobi da awaki da sauransu su koma gida da shanu da raƙumma da awaki, yanzu a gama ku koma da manzon Allah garin ku bai hi muku ba. Suka ce wallahi mun yadda. Su duka suka gamsu da yanzu ba a ba su kuɗi ba, a yi musu bayani wanda ya gamsar da su. Su ko wayancan sabbin musulunta ne, in ba a ba su kuɗi imani bai musu ƙarhi, sai aka ba su kuɗi. Su ko wannan aka yi musu wa'azi da akwai imani sai suka gamsu, sai aka ci gaba, addini ya ci gaba, ƙasa ta ci gaba. To ka gani akwai inda kuɗi za a sa, akwai inda ƙarfi za a sa, akwai inda dubaru za a yi, akwai inda cikin dare za a kame mugu mai hana ƙasa ci gaba a ɓatar da shi. Ƙwarai ai an samu wanda suka yi haka nan ko? Amma mutum ɗaya mutum biyu su zo su hana ƙasa ci gaba, dole akwai hikima. Amma in dai ka ce kotu za ka je, Allah ya sauka. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke shi yasa addinin musulunci ya fi kowane tsari. Duk yadda kake da gaskiya, in babu ilimin addini to ana samun naƙasu. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa iz qulna laka, ko ka karanta? Allah ya ce wa iz qulna laka, ka tuna lokacin da muka ce maka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka ahada bin nas, lalle Allah mahalicinka ya kewaye mutane. Allah kewaye yake da mutane, duk kowa na ƙarƙashin shi, kowa na ƙarƙashin ikon shi, babu wanda ke da wata mahita, duk inda kake kana ƙarƙashin Allah. Shi yasa ya ce huwal awwalu wal akhiru.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Huwal awwalu shine na farko kahin komi, kaga ya riga kowa, duk wanda ya zo ya cimma Allah. Wal akhir shine na ƙarshe bayan kowa ya ƙare, kowa zai mutu, Allah shi kaɗai ya rage. Kaga kenan ya ci gadon kowa. Kaga da can da can duk yana can, ya tare ko ina. Farko da ƙarshe shine. Wazahiru shine na sama da kowa, kowa na ƙarƙashin shi, laisa fawqahu shay, babu wanda a sama da shi, shi a sama da kowa. Kaga can sama yana can, shi sama da kowa, kowa na ƙasa. Wal baɗin kuma shine ɓoyayye wanda babu wanda ke tare shi, ko ina yana nan da iliminsa da kiyayewarsa. To yanzu kaga jiha huɗu kenan, in ka dunkule su biyu sai su zama biyu: al-ihada zamaniya wal ihada makaniya. Ihadatu zaman, kewayewar zamani, al-awwal wal akhiru, kewayewar wuri, az-zahiru wal batinu. To ga gaya min cikin wayannan wuraren ina ne za ka je ka ɓoye, ina ne inda babu shi, ina ne inda bai kewaye ba? Inna rabbaka ahada bin nas, lalle Allah mahalicinka ya kewaye mutane da ikonsa. A zamanance ya kewaye ka, a wuri ya kewaye ka, babu inda za ka je ba ƙarƙashinsa ba. Don haka ba a yi mai karambanin da za a iya fin ƙarfinsa. Aka ruwaito daga wato Sufyan, daga Amru, daga Ikirma, daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa wa iz qulna laka inna rabbaka ahada bin nas, sai yake cewa asamaka minhum, Allah ya tsare ka daga gare su ya kai annabi. Wato Allah yana gaya manzonsa cewa ya sani mutanen nan babu wanda ya sai cutar da shi, Allah na nan ko ina yana kewaye da su. Shine ma'anan inna rabbaka ahada bin nas. Yau Alhafiz bin Kasir ya ce ya qulu ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wasallam muharridan lahu ala iblagi risalatihi. Allah na gaya manzonsa wurin kwadaitar da shi da ya isar da saƙon Allah, kai ya ji tsoron kowa. Wa mukhbiran lahu bi annahu qad asamahu minan nasi, yana sanar da shi cewa ya tsare shi daga shirin mutane. Fa innahu alqadiru alaihim, shine mai iko akan mutane. Wa hum fi qabdatihi, dukkan bayi suna cikin damƙa Allah, ba mai iya kuce masa. Wa tahta qahrihi wa galabatihi, duk suna ƙarƙashin rinjayensa da kuma wato rinjayensa da kuma fin ƙarfinsa, ya fi ƙarfin kowa. Inna rabbaka ahada bin nas. Sai ce wa ma ja'alna ru'ya allati arainak, kun ba mu sanya wannan ganin da muka nuna maka ba. Ar-ru'ya tana da ma'anan mafalki galiban, ar-ru'ya tana zama kuma gani. To saboda haka ru'ya mafalki, ru'ya gani. To wayan sun rinjayar da gani, wasu sun rinjayar da mafalki. To mun abin da ya fi ƙarfi a wajen malamai wanda suka yi ta haƙiƙin al'amarin suka ce gani ne ba mafalki ba ne, domin magana tana da alaƙa da Isra'i da Mi'raji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanto farkon sura, Allah ya yi Isra'i da shi da Mi'raji. Isra'i daga masallacin Makka zuwa Baitul Maqdis cikin dare guda, kuma aka wuce da shi sama har magaryan tukewa har illa ma sha Allahu. Allah ya nuna mishi ayoyi masu yawa. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Yayi barakallahu fikum. Allah ya nuna mishi ya ga ayoyi da yawa.
To wannan tafiyar da ya da ayoyin da ya gani da abubuwan da Allah ya sanar da shi ita ce ar-ru'ya din. Allah ya ce wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, ba mu sanya wannan ganin da muka nuna maka ba illa fitnatan linnas, sai dan ta zama jarabawa ga mutane. Wayansu kuma suka ce ru'ya a mafalki ne, saboda haka da mafalki ne aka je da shi wannan tafiyar, ya ga abin da ya gani duk cikin mafalki ne. To kaga in cikin mafalki ne mutanen shi sun karyata shi? Ba za su karyata shi ba, tunda sun san ana iya mafalki a je ko ina ma a dawo, don haka bai zan bakon abu ba. Sannan cewa da ya illa fitnatan linnas, sai dan ta zan jarabawa ga mutane. A inda mafalki ne ya ba su labari ba zai zan musu fitina ba, bai zan fitina ba gare su. Saboda haka gani ne na ƙiri-ƙiri Allah ya nuna mishi abin da ya gani a cikin wannan tafiya tun daga wannan baitul albaitul haram har zuwa baitul maqdis, har zuwa saman bakwai, har zuwa can sama inda Allah ya kai shi. Saboda haka wannan ru'uya ta gani ce da ido. Allah ya sa mu dace. قال البخاري حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن عمرو عن عكرمة عن ابن عباس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس قال هي رؤيا عين أريها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به. يعني هي رؤيا عين. Wannan ita ce abin da ya zo daga Ikrama, daga tafintan Qur'ani, habrul umma, dan masani na wannan al'umma Abdullahi dan Abbas, shi haka ya fassara. Ga yana Hafiz Ibn Kasir ya kawo rahimahullah, hiya ru'ya ayn, gani ne na ido ba na mafalki bane. An fahimta ko? Aka nuna wa manzon Allah a daren Isra'i da aka yi da shi. Allah ya ce ba mu sanya wannan ganin ba sai dan ya zan jarabawa ga mutane, ya ko zan fitina da jarabawa ga mutane cikin babin kaddara. Dan wasu sun ce ka wai ka ce ka je ina? Aka ce wata rana da ya zo yana ba da labarin irin su Abu Jahal sun biyo, sai yake ba su labari. Shi kenan sai suka sai ce yanzu abin nan da ka faɗa mini in na kira mutanen garin nan kana faɗa musu? Ya ce zan faɗa musu. Ai shi ya samu abin da zai yi mi batanci. Sai ya ɗau mutane masu hankalinsu ya kawo, ce to faɗi abin da ka ce. Ya ce daren nan da ya wuce an tafi da ni wuri kaza har Baitul Maqdis, an je da ni sama, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai mutane wanda ya riƙe baki kai, wani ya sa hannu a yau ka an ɓaro ta, wani kawai kama taɓi yana sallar labi kenan. Lalle yau kan ka faɗi wadda ko Abubakar bai yadda. Suka je wani sai na Abubakar ya ce inda ya faɗa gaskiya ne ina yadda da abin da ya fi haka. Daga nan suka ce mishi Siddiq, Abubakar Siddiq. To kaga nan ta zama musu fitina, suka ƙara ƙaryata shi. Wasu kuma da har sun musulunta sai suka hita musulunci, suka ce sun ma fasa musuluncin. Ya za a yi wannan wurin da ke da daga nan Makka zuwa Baitul Maqdis tahiyar wata 2 ce zuwa da dawowa, ka ce cikin daren nan an je da kai har kayi kaza kayi kaza. Saboda imanin bai ƙarfi ba, ba su gama gane waye Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam, ba su gama gane Allah ba, sai suka hita musuluncin, suka yi ridda, wal iyazu billah. To irin wannan jarabawa ce, jarabawa ce. Allah kamar yadda ya jarabci bayi da shaidan, Allah shaidan ya fi ƙarfi shi ne, shi shaidan ai bai fi ƙarfin Allah ba, amma ya ƙyale shi dan ya zan fitina ga mutane. Dama Allah ya yi bayi kashi biyu, akwai masu zuwa aljanna, akwai masu zuwa wuta. To ba zai kai su wuta sai sun yi laifi, wannan kuma ba zai kai su aljanna ba sai sun bi ta hanyar da ake bi a je aljanna. Saboda haka jarabawa ce za a kawo, a yi jarabawa, a hidda dan aljanna, a hidda dan wuta. Shine zaman duniyan gaba ɗaya da aka zo yi. Ya ce to wannan ma tafiyar da aka yi da shi ya gano wannan abubuwan da ya gano, ma hiya illa fitnatun linnas. Ba ita kadai ba, ce wa shajaratul mal'unata fil qur'an, da la'antacciyar itacen nan wadda ta zo a cikin qur'ani. Wace ce wannan itaciya da aka tsine mata? Allah ya ce inna shajarataz zaqum.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Na'am. To Allah ya ce inna shajarataz zaqum da'amul athim, lalle itaciyar nan ta zaqum abincin mai barna ce, mai yawan laifi. Haka take kaman dallakin mai, tana tafarfasa, A cikin cikan nan 'yan wuta. Allah shi kare mu da gare ta. To ita ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta cewa a cikin wuta 'yan jahannama suke cin 'ya'yanta, in ta shiga cikin ciki ta ƙone kayan ciki ta tafarfasa. Su Abu Jahal suka ce o'o, yau kaji wata sabuwa kuma. Da ya zo aka taru ana isgili, ya ce a kawo mai dabino da kitse, wani haɗi ne suke na abinci. Aka kawo mishi, yana damƙa yana damƙa yana sawa ga baki, ya taɓo mai ya taɓo dabino ya cika baki. Ya ce ta zaƙamu ma na arifu zaƙuma illa haza, ku zo ku ta zaƙumawa, ba mu san wani abu zaƙuma in ba haka ba. Kun ji wai yana ba ku labari wai akwai icce cikin wuta, icce da muka san wuta na ƙonewa, wai akwai icce cikin wuta har ƴan wuta na ce shi. In akwai wani abu zaƙumu to wanga shine zaƙum, ku zo ku zaƙama. Yana ɗiba yana taƙama yana alfahari. Shine Allah ya ce ba mu sanya wannan itaciyar ba. Labarin ta ma da aka bayar ya zan fitina ga mutane, zai zama sanadin ƙarin kafircin wa'yansu, wa'yansu ko za su yi imani. Saboda haka da yawa akwai abin da za a faɗi na gaskiya sai ya zama alheri ga wasu, sai ya zama sharri ga wayansu. Shi kan shi Alƙur'ani Allah ya ce yudillu bihi kathira wa yahdi
ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Allah yana shiryar da wayansu mutane da Qur'ani, Allah ka sanya mu cikin su. Wasu da sun ji Qur'ani sai su gamsu, wayansu ko sai su ce ina wannan labari ba sai da shi ba. Ba wanda ake batawa da shi sai fasikai. Mafi yawa masu barna masu zunubi su ne ke musan gaskiya. Zunubi yana hana a gane gaskiya. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce wa shajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum. Allah ya ce muna tsoratar da su, muna nuna musu abubuwan da ke ba da tsoro wanda ya kamata su ji tsoron Allah game da shi. Wa fama yaziduhum, amma abin bai ƙara musu komi illa tughyanan kabira, sai ƙetare iyaka babba suke yi. Kullum dai gaskiya na zo musu suna ji, amma sai ƙara lalacewa suke yi. Muna fata Allah shi kare mu daga fitina. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا.
Qala.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ga wata jarabawa kuma. Dama kun ji na ambaci shaidan ko? Shaidan ma da Allah ya halicce shi menene? Ai shi ma fitina ce, jarabawa ce. Inda Allah ya ga dama sai ya mutane kawai gaba ɗaya kowa na ƙwarai a yi tabi sai aljanna. In ya ga dama sai ya yi su gaba ɗaya lalatattu sai a je wuta gaba ɗaya, amma bai haka ba. Yana son ya nuna ikonsa da mulkinsa da cika ikonsa. Saboda haka wanda ya ga ya kama hanyar gaskiya sai ya gode ma Allah. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ika, ka ambaci lokacin da muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku yi ma Adam sujada. Allah ya halicci mala'iku kahin ya halicci wa Adam. Wal janna khalaqnahu min qablu.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Allah ya ce aljani, aljani baban aljannu kenan, jinsi, mun halicce shi kahin min qablu, ma'ana min qabli khalqi Adam, kamin halitta annabi Adam. Allah ya halicce su da wuta, shi ko Allah ya halicce shi da ƙasa. To shi lokacin Iblis yana can sama tare da mala'iku yana bauta ma Allah. Kaga da na Allah ne, ashe akwai sharri da Allah ya sa a cikin shi wanda sai ya bayyana, ba zai bayyana ba sai an ce a zo a yi kaza. To haka ake tahiya, ana zaune da mutane, kowa ya ce ya yarda da Allah, kowa ya ce sunna, kowa ya ce gaskiya. To sai wani abu ya zo na jarabawa, sai wanda dama ashe ba mai rabo bane sai ya bayyana, rashin da'a sai ya fito. Saboda haka sai Allah ya ce da ya halarci annabi Adam sai ce mala'iku duk ku yi ma Adam sujada, ma'ana ku dukar da kai ku gaishe shi.
Wannan sujada ta inhina'i ce, ba ta dukar da kai a ƙasa ba ne, ba ta kai goshi ƙasa ba ce. Kuma za su yi ta ne da umarnin Allah. Allah ne suka yi mabauta, shi ko Adam girmama shi ne aka yi, kuma da wa? Da umarnin wa? Da umarnin Allah. Don haka shi a gare su ba laifi ba ne. Fasajadu, sai suka yi sujada duka, illa Iblis, in banda Iblis. Wannan shi ne ake ce istisna'un munqadi, domin shi bai cikin mala'iku amma yana cikin umarnin. Duk sai suka yi sujudu in banda shi, shi kaɗai ƙi yin sujada. Sai Allah ya ce mishi, me yasa baka yi ba? Ƙala, sai ya ce, a asjudu, na yi sujada, liman khalaqata, ga wanda ka halice shi, dinan, da laka, wanda yake da ƙasa ka yi shi Allah, ka kwaɓa ta, aka tajjika ta yi wari, aka hitar da gaɓoɓin shi, aka busa mai rai, ina kallo daga bayana ya taso kuma daga ƙasa. Shi yasa ya ce ana khairun minhu. Qala ana khairun min.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ya ce na hishi Allah, ya zan yi mai sujada? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yanzu akwai cancanta yi wannan magana? Wa ya sa shi aikin?
Allah.
Shi waye yi shi?
Allah.
To me ya kamata ya yi? Biyayya. Amma sai ya kawo wani kanikanci da tawilin banza. Ya zan yi mai sujada, ai na hishi. Me yasa ka hishi? Da ni da wuta ka yi ne, shi ko da ƙasa ka yi shi. To ai ko yan sababi ne ma wuta ta hi ƙasa. Da shi sai ya lura, alhali ƙarya yake yi. Wuta ba ta hi ƙasa ba, ƙasa ta hi wuta amfani, kuma ta hi ta daɗi zama. A to wuta wa zai zauna da ita? Duk wanda ya zauna da ita suka gama jiki, to ko dai ya kashe ta ko ta kashe shi, iyakar ta kenan, ba ta zama da abu haka nan inda yanan duniya ne kam. To saboda haka ƙasa ana gina ta a zauna, ƙasa ana tahiya a kanta, ƙasa cikinta ake kwana. Amma wuta fa tana da amfani, amma sai dai a ɗebo a yi amfani nesa nesa a aji. Saboda haka abubuwan da ya faɗa ƙarya yake yi na farko, sannan kuma rashin kunya ne ga Allah. Idan Allah ya ce ma bawa yi kaza, to babu magana cewa a'a. Da ka ce a'a, ka zama mara da'a. Saboda haka sai ce bai yiwuwa, saboda na hishi, ni kuma ga yadda kai ni, shi ga yadda ka yi shi. Shine ya ce a asjudu liman khalaqata dina, ka na yi sujada, ya zan yi sujada ga wanda ka yi shi da ƙasa? Qala, sai ya ce ma Allah kuma, ara aitaka hadha allazi karramta alai, yanzu ka ga wannan da ka hihita shi a kaina, wannan Allah ka bani labari, ka lura wannan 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 yana nuna wa Annabi Adam.
Allah. Annabi Adam, na'am.
Annabi Adam yake nunawa, yana ma Allah rashin kunya. Yanzu saboda wannan ne, domin da Allah ya tambaye shi dan me baka yi ba, wanda darasi ne gare mu, duk wanda ya laihi ko da an san bai da gaskiya, kamun a hukunta shi a yi me?
A tambaye shi.
A tambaye shi ya kare kanshi, a bashi dama. Sai Allah ya bashi dama ya kare kanshi, me yasa ka ƙi yin sujada kai? Sai ba da wannan amsa, sai Allah ya tsine mashi saboda bai da hujja. Maimakon ya ce ya tuba, sai ya ce ai saboda ya hishi. To sai zan bai da gaskiya, sai Allah ya tsine mashi. To da aka tsine mashi kuma, maimakon ya dawo ya tuba, sai ya ce to wanga da ka hihita ni, ka fifita shi a kaina, a ra'aitaka hadha allazi karramta alai, kaga wannan da ka girmama a kaina, ka walakanta ni, ka tsine min saboda shi, la ahtani kanna dhurriyatahu, duk sai la in akhartani ila yawmil qiyamati, yawa wallahi lalle in dai ka bani dama, ka bani da rai har ranar tashin kiyama ba ka kashe ni ba, la ahtani kanna dhurriyatahu, duk sai na halaka zuri'ar shi.
Akhartani ila
Na yi alkawali sai na halaka duk ɗiyan da zai haifa, kuma ila yawmil qiyamati, har ranar tashin kiyama, illa qalila, sai yan kaɗan za ka samu wanda za su bi ka Allah. To shi ne can ba sai mun ka awayon bai ce an zurni ila yawmi yub'asun, ka jinkirta min Allah.
Qala innaka minal munzirin.
Wato ya ɗauki tsinuwar, ya yarda da ita, Amma a bar shi ka a kashe shi sai ranar tashin kiyama. Ya roki Allah, Allah ya ce na yi maka. Sai ce shi da sai ya faɗi wannan magana. Ya ce to tun da ko ka ban ni, ni ko sai na halaka zuri'a shi, amma sai ‘yan kaɗan waɗanda za su fi ƙarfi na, masu ikhlasi, waɗanda suka bi ka, Allah ka zaɓe su, dama ban iyawa da su, Allah ka sa mu cikin waɗannan da suka fi ƙarfinsa. Sai Allah ya ce ta yanzu shaidan an ba shi lokaci, an ba shaidan lokaci, ya yi mugun alkawali. Eh, to kuma mu namu lokaci na tsayawa ya yi. In Allah ya kai mu gobe za mu je mai Allah ya ce mashi. Allah kare mu sharrin shaidan, Allah ka hitar da mu talalabiya. Alhamdulillah rabbil alamin.
Masha Allah, barakallah. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa Kwantagora kenan da Alarma Awal Adam Gauro Sani, shugaban yasa alarmomi ta jihar Sokoto. Kamar yadda aka ji, alarma yana fama da mura, a karatu zai yi nauyi ga yadda yake fama da mura. Muna fata Allah ba shi lafiya. Marasa lafiya na gida na asibiti, Allah ba su lafiya. Akwai wani bawan Allah wanda ya ambata ba da turame 10 na atamfa a tufatar da marayu. Allah ya saka mishi da alkhairi. A yan uwa jama'a musulmi, kwanakin watan Ramadana suna tafiya, muna cikin wannan kwanaki 10, yau kuma daren 23 ko alaga ta mana. Na'am, Allah sa mu dace da wannan dare. A za mu gaito Dr. Umar Darhela, a ɗaya daga cikin malamanmu na jiha a Bodinga Local Government, ya zo ya rufe mana da addu'a.
Abokin karatu na ba.
Na'am, to mala ya ce abokin karatunsa.
Ajin mu ne ƙwarai da
To na'am, ajin ku guda ko alaga ta mala.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, da dokta ya zan dokta mun yi walima. Awo, ina tunawa da waliman.
Ya wuce, ya wuce ya
Insha Allah.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا إلهنا وإله كل شيء، إله واحد لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah, muna roƙonka Allah ka sanya mu wannan karatu albarka. Wannan malami, Ubangiji Allah ka tabaraka wa ta'ala, Allah ka taimaka mishi, ka taimaka mana baki ɗaya. Allah shi ƙara ilimi da imani da lahiya. Allah ka ƙara jinkirin rayuwa mai albarka. Muna roƙonka Allah ka haɗa mu da shi a gidan aljanna baki ɗaya. Duk masu taimakawa ga wannan karatu, Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Allah, wannan dare da muke fatan mu samu a cikin wannan wata, a cikin waɗannan kwanuka 10 na ƙarshe, Allah ka daidaita mu da shi. Allah ka daidaita mu da shi. Allah ka ba mu ikon yin ibada ciki kuma karɓaɓɓa. Allah ka ba mu alkhairin da aka samu ciki ya Allah. Allah, muna roƙonka wannan ƙasar tamu, Allah ka amintar da mu cikinta. Waɗannan garuruwa namu, Allah ka amintar da mu. Allah ka sa mana albarka cikinsu, ka sa mana albarka gidajenmu da wurin ayyukanmu da wurin sana'o'inmu. Allah, muna roƙonka Allah ka taimaka mu da baki ɗaya buƙatunmu na alkhairi dan jama'a musulmi. Allah, mun tattara mu miƙa zuwa gare ka. Taskan nan taka ta rahama da bata da iyaka, Allah ka biya mu kowa buƙata ta alkhairi ya Allah. Allah, akwai masu buƙatu da yawa cikin mu, Allah ka biya mana su. Allah, akwai bayan Allah da yawa da suke roƙon mu musu addu'a. Allah, ba mu san buƙatar kowa ba, kai ka sani. Allah ka biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.